Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara 'Yan Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda tun daga wannan ranar kullum sai sun yi bidiyo call da ɗan shi sau uku, sannan bayan duk wata 2 zai je ya gan shi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan shekara 17. Wani ƙaramin gida ne mai ɗakuna biyu, su ma ɗakunan ‘'yan ƙanana ne. Wata yarinya ce zaune hannunta riƙe da zare da allura ɗinki, sai kuma wata tsohon pad da tsakiyarta ta yage sosai. Yarinyar bata fi shekara 17 ba, baƙa ce ita, sannan tana da gashi mai cika da kuma tsayi. Ta rage sai faman ɗinkin wando take hannunta. Daga inda take zaune ta ji ana cewa, bayan duk tsiyar da muke ciki shine zaka ce zaka ƙara aure. To wallahi ba da ni ba, ta ji mahaifiyarta ta faɗa cikin maganar gaske da hawaye. Daina ɗinkin ta yi, ta kasa kunne don jin ta sosai. Bata ji muryar mahaifinta ba dai. Ta sake jin mom ɗinta tana cewa, ga Hajjo can ta isa aure, ka aurar da ita mana. Ga manema nan ta ko'ina, amma kai ka ce baka da kuɗin da zaka aurar da ita. Amma kana da kuɗin da zaka auro wata cikin wannan takunkumin gidan. To wallahi ya ishe ni. Bai yiwuwa ina nema wa yara abin da za su ci, kai kuma kana nema kanka wajen hutu. Sam ba zai yiwu ba, ta ji babanta mamarta tana faɗa. Ajiyar zuciya yarinyar ta saki, tana lumshe idanuwanta cikin yanayi na jin zafi a cikin rayuwarsu. Gani take duk duniya babu wanda ya kai su talauci da wahala. Tana da shekara 17 da ba ta da kaya kala biyar na kanta, koyaushe da kaya kala biyu ne take amfani. Babansu bai taɓa ba su wani abu ba, wai da sunan gudunmawa a rayuwarsu. Kullum sai dai ya ce ba shi da kuɗi. Da tun last year za ta yi aure, amma ya ce shi bai da kuɗin da zai aurar da ita. Auren mom ɗinsu take yi suna kaiwa talla. For the past 2 weeks ba su yi ba saboda babu jari. Ka san Allah, wallahi kace za ka ƙara aure a wannan yanayin da muke ciki, sai dai in bar maka gidanka, ta sake ji mom ɗinta ta faɗa. Wannan lokacin ta ji abin da babanta yake faɗa. Ki je, na sake ki saki ɗaya. Wannan kalaman yasa ta saki needle da fan ɗin da ke hannunta, ta fitar da gudu daga ɗakin da take. Ta riga ta sani abin da hakan yake nufi. Daman ya yi mata biyu a baya, yanzu kuma ya zama ya cika. Ta san abin da ta ji gaskiya ne, shikenan tasu ta ƙare. Babarsu ce gatansu. In ba su tafiya da ita, ita ce magani. In suna jin yunwa ita ce abincinsu. In ta fita akan bata kaya tsofaffi, za ta dawo gida ta gyara masu su dinga sakawa. Dukan abubuwan da take yi, duka su bakwai ta haifa, amma sauran huɗun, saura su huɗu, duka biyu mata ne, duk ƙanana. And mabiyan Hajjo dukansu sauran sun mutu, sai sauran ƙanana. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, zan koma ƙauyenmu, amma ka sani ban ɗaukan yaranka, ka kula da abinka, ta faɗa cikin hawaye. Da sauri Hajjo ta yaye tsohon labulen da ke ɗakin su, ta ce, wayyo Allah na inna, inna ki yi haƙuri ki bar shi yayi auren sa. Wani duka ta ji a cikin ta saki ƙara. Babanta ne ya dake ta, dama haka yake. Uban waye ce ki shigo? Ya faɗa cikin ihu, ina sake dukanta. Da sauri mom ɗin ta tare tana cewa, yadda kake zalunta yaran nan, Allah ya saka musu. Sannan zan bar maka su, in ka ga dama ka kashe su, ka yayyanka, ƴaƴanka ne, ta faɗa tana riƙo Hajjo daga inda take kuka. Fita suka Hajjo ta yi saurin cewa, inna, innar mu, dan Allah kar ki biye mishi, wallahi kika bar mu a nan mutuwa za mu yi. Dan Allah inna, ta faɗa jikinta na rawa sannan tana kuka sosai. Haƙuri zaki yi Hajjo, kina ji ya cika sakin, dole in tafi. Tsalle yarinyar ta yi ta fara yi tana ihu tana, inna, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah inna, wallahi mutuwa za mu yi, wallahi mutuwa za mu yi, ta dinga maimaitawa. Mahaifinta da duk yake kata-kata ya leƙo, ta yi saurin ɓoyewa bayan mahaifiyarta. Wallahi in baki kiyaye ni ba sai na hallaka ki, ki ci gaba da kiran mutuwa zaki, mahaifinta ya faɗa yana nuna ta. Hajjo har yanzu kuka take yi, jikinta sai rawa yake saboda abin da zai faru. Tana matuƙar tsoron abin da zai biyo baya muddin aka ce mahaifiyarta ba ta gidan.
Kuka kawai take tana riƙe da babarta, ta san mom ɗinta ta yi haƙurin da ba kowace mace za ta iya yi ba. Sannan kuma ya ce aure zai ƙaru, ta san ko ita kanta ba za ta iya haƙurin da uwarsu ta yi ba akan abubuwan da suke faruwa. Gashi yanzu tana ƙoƙarin tafiya ta bar su. Kuka Hajjo ta dinga yi yayin da sauran ƴan uwanta suna boko. Shekara 2 ta gama primary school, ko maganar ci gaba karatu bata kawo ba saboda ta san babu halin yin hakan. Rabansa da abinci tun safe, yanzu ƙarfe 12. Nan da 'yan mintuna kaɗan ƙannenta za su dawo. Inna koyaushe akan kafaɗarta take yin kuka. Kafin in fita in dawo ki tabbatar kin bar min gida tunda ke kin fi ƙarfin zama da kishiya, ya faɗa yana ficewa daga gidan. Babu ɓata lokaci matar ta shiga fara tattara kayanta. Ai da gudu Hajjo ta fita ta shiga maƙota. Unguwar ba unguwar talakawa ba ne, amma area su normal ce ta mutane haka. Amma a rukunin layin gidansu, gidan su Hajjo shine ƙarami. Unguwar ta nuna haka wani iri da akwai dabbobi a ƙofar gidan alaman suna kiwo. Wannan garin a garin Adamawa yake, yawancin suna noma kuma suna kiwo. In ka ɗan yi tafiya kaɗan kamar na minti 30 a ƙafa, in kuma abun hawa ne bai fi minti 7 10 ba za ka isa inda aka kai manyan gidaje, wato wayanda Allah ya ba su duniya. A wannan area tasu gida ne tsakani guda uku a tsakaninsu. Ta shiga tana kuka tana cewa, "Ammi, Ammi, ki zo, inna ta za ta tafi, za ta bar mu, dan Allah ku zo ku bata haƙuri kar ta tafi," ta faɗa wa mata biyun da ke tsakar gida suna aikan abinci. "Lafiya kuma, ina za ta?" in ji babban cikinsu. "Ni dai ku zo dan Allah ku yi mata magana," ta faɗa tana kuka. Babban kallon ƙaramar ta ce, "Bari in zo," ta faɗa tana ɗauko a baya. Nan suka fito kafin ka ce me har inna ta fito da Ghana must go ɗinta. Daman ba kaya gare ta da yawa ba, balle ta ɓata lokaci wajen haɗawa. Tana fidda jakar su Hajjo na shigowa. "Me nake gani haka?" matar ta faɗa tana kallon inna da ta fiddo da jaka tana kuka. "Wai kika ga da duk ukuban nan da ake ciki, Salmanu ya rasa abin da zai saka min da shi sai kishiya. Kawai daga na yi magana shine ya cika min sakin," ta faɗa cikin hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai da kin yi haƙuri. Kowa ya san kuna yi, amma da kin ƙara ko da komai saboda yaran nan. Bafulatanar matar take faɗa wa inna. Allah sarki, ya zan yi da rayuwata? Wallahi iya haƙurin da zan iya kenan. Yara ai zai kula da su, ai duk inda suke. Nawa yayi yawa, miji bai san shana da na yarana ba, bai sai cin mu ba, kuma zai yi aure, inna ta faɗa cikin hawaye. Na sani, kowa ya san kina haƙuri. Naki jarrabawa ke. Kowa ya san mijinki yana zaluntar ku. Ba dan bai da halin baku ba, tunda direba ba matsiyaci ba ne. Kawai dan yana da son zalunci ne, amma ba komai. Wallahi tausayin yaran nan nake, in ji Ammi. Babu komai, da akwai Allah. Ba zan iya zama ina kallo ya kawo wata bayan halin da nake ciki ba. Wani na tafi ya kula da yaran da kanshi. Idan ina da amfani zai gani, ta faɗa tare da ɗaukan jakarta. Ihu Hajjo ta saki tana cewa, "Inna, me za mu ci? Wa zai ba mu abinci?" Tsayawa inna ta yi tana kallon ta cikin rashin kuzari. Juyowa ta yi ga Hajjo ta ce, "Ki je gidan kawu Saminu, da akwai akuyata guda biyu gidan. Ki amshi ɗaya ki saida, ki ɓoye kuɗin, ki dinga saya wa ƙannenki abinci." Da sauri Hajjo ta ce, "Inna, idan kuɗin ya ƙare fa ya za mu yi?" Ta faɗa cikin kuka. Mahaifiyarta bata sake cewa komai ba, ta fita daga gidan. Kuka Hajjo ta dinga yi har Ammi tana rarrashin ta. Hajjo tsaye take tana hawaye sosai, ta ɗauki lokaci tana tunanin yadda ta rayu ba tare da mahaifiyarta ba. Ko kaɗan ba za ta iya ɗaukar nauyin da aka bar mata ba. Ina za ta samu kuɗin kula da ‘'yan uwanta, tunda ta san kuɗin akuya ba zai ishe ta ba na tsayin sati ɗaya? Kuma idan suka kamu da rashin lafiya fa, ko kuma suna buƙatar wani abu daga ɓangaren abinci? Ta san kawai an barta ne kawai a nan don ta mutu kawai. Da sauri ta fusge daga Ammi da ke rarrashin ta fita waje da gudu tana kallon Inna da ke sauka ƙasan layi ta ce, "Inna, wallahi ba zai isa ba, don Allah ki dawo, ban iya ɗaukar nauyin su," ta faɗa cikin ihu da kuka. Ba ta tunanin waɗanda suke kallon ta ko su ganta tana kuka. Inna bata juyo ba, ta dinga tafiya. Ita kanta zuciyarta tana wani irin tsananta bugawa akan abubuwan da suke faruwa saboda yara. Yanzu ba za ta iya ɗaukar kowane ƙwaƙƙwaran hukunci ba. Abin kuma ya yi tsamari ne tunda har saki uku ya yi mata. Ammi ce ta fito tana cewa, "Hajjo, daɗina da ke rashin wayo, wato so kike ki tara mutane a unguwarku ko?" Da sauri ta juyo gare ta da face ɗinta jiƙe da hawaye ta ce, "Ammi, ban iya kula da su. Baba bai ba mu kuɗin abinci, ni ba zan iya ba. Dan rufe min baki so kuwa kawai. Ba ga sa'anninki a gidan mazajensu ba suna kula da harkokin gidansu ba? Ke ma ki ɗauki naki jarrabawa, in Allah ya yarda akwai daɗi bayan wuya." Ammi ta faɗa mata cikin rarrashi. Kai Hajjo ta girgiza mata tana cewa, Ban yarda bayan wuya da akwai daɗi ba. Tunda na buɗe idanuwana, inna ta ke ta wahala da mu, kuma har yau bata huta ba. Ina daɗin yake? Gashi ni ma yanzu ya haye min. Wayyo kai tona, ta faɗa tana ɗora hannunta bisa kai. Wata budurwa age mate ɗinta ne ta taho daga ƙarshen layin tana kallon Hajjo da hannuwanta biyu bisa kai. Da sauri ta ƙaraso inda Hajjo ke tsaye tana kuka. Hajjo, waye ya rasu? Yarinyar da ta kasance age ɗin Hajjo ta faɗa. Tana riƙe hannunta, tana sauke hannunta da ke kan Hajjo. Cikin kuka Hajjo ta faɗa mata komai. Yarinyar Salati ta dinga yi tana taya ta jan abin da ya faru. Ta san tabbas ƙawarta tana fama da abubuwa masu yawa saboda ta san cewa komai akan mahaifiyarta da kuma gidansu. Hanne, ya zan yi da rayuwata, ta faɗa bayan Ammi ta koma gidanta. Wallahi Hajjo da akwai matsala, yanzu dai ba ku da ko sisi? Hanne ta tambaye ta, ta ce mishi babu komai, ta ce mu amshi akuya daga wajen kawu Saminu. Bata ƙarasa ba Hanne ta ce me zai hana mu je mu dawo yanzu, duk da akwai nisa sai in faɗa mamanki, mamanmu in raka ki, ta faɗa mata cikin sanyin murya. Nan dai suka je gidan su Hanne suka faɗa mata abin da ya faru. Ita ma jajanta mata ta yi saboda ta san ta koma kalar tausayi. Babu ɓata lokaci suka tafi. Tafiyar daga gidan su Hajjo zuwa gidan kawu Saminu tafiya ce mai nisa sosai, amma sun haka suka taka da ƙafarsu sai sauri suke. Da ka gansu kaga irin 'yan matan ƙauyen nan marasa kilas, amma dukansu kyawawa ne, irin 'yan mata ne da in har za su yi za su samu hutu. Abin da 'yar birni babu abin da 'yar birni za ta nuna musu. Su kansu a birni suke, amma yanayin rayuwa ya maida su kamar 'yan ƙauye. Can a unguwar su Hajjo kam wurin 'yan gayu ne. A cikin wani katafaren wata gida, yarinya ce zaune ƙasa tana kuka, wata mata zaune kusa da ita tana kallon ta, sai wasu mata biyu kuma zaune kan wasu manyan kujeru a ɗakin. Yarinyar kanta cikin hijabi ba a ganin fuskar ta, sai shashsheka take kawai ke tashi. Matan da ke zaune sai wani kallo suke wa matar da yarinyar da suke zaune ƙasa gaban su. Nan gidan Alhaji Abdullahi ne, babban ɗan kasuwa da kuma manomi, yana da manyan gonaki da ake kiwon dabbobi. Shi mutum ne mai kuɗi a unguwar da suke, gidan shi ma ya fita daban. Wannan mata biyun da ke kan kujera matan shi ne, suna da haɗin kai sosai. In short, ban taɓa ganin inda halin kishiyoyi ya zo ɗaya kamar nasu ba. Halin su iri ɗaya ne, amma halin Alhaji Abdullahi ya bambanta da nasu. Ni fa ban gane ba, me kuke cewa ne? Maimuna, ki ɗaga kai ki yi magana don mu ji, sam ba mu gane ba. Babban bag ɗin matan da ke zaune kan wasu sofa ta faɗa wa mutanen da ke zaune a gabansu. Wai yaron gidan nan ne ya mata ciki, matar ta faɗa. To mahaifiyar Maimuna, ta faɗa cikin faɗuwar gaba saboda yadda take kallon ta. Wani irin dariya mata biyun suka saki tare da kashewa. Sai ƙaramar ta ce amma dan Allah ɗan adam butulu ne. Maimuna, duk abin da arzikin da muke miki sai ki rasa abin da zaki saka ma ɗan shi da shi sai wannan ɓata suna da cin mutunci. Kai yarinya ta ɗaga tana kuka ta ce wallahi bata ƙarasa ba still ƙaramar ta ce dalla rufa min baki. Ko mata suka ƙare a duniya aikin san Salim ba zai neme ki ba. Na rantse ba zai taɓa aikata haka ba. Amaryar kuwa uwar gidan, wato mahaifiyar Salim ɗin, ta yi magana ta ce ƙyale su, kin san matsalar masu aiki kenan. Lokacin da suke aiki tare da kai burinsu su zo daidai da kai. Ai mun gode wa Allah da ba Alhaji suka ƙulla wannan sharrin ba. Matar da ke zaune kusa da ɗiyarta rasa bakin magana ta yi. A sun yi mata yawa. Sannan bata iya ja da su ba saboda su masu kuɗi ne. Da za ta yi da su? ‘Yarta ‘yar aiki ce a gidan nan, ko wata 5 bata yi gidan ba, amma sai ga ciki. Kuma Salim ne ya mata, yana kuma neman ta. In ta ce ba za ta yi ba sai ya ce kashe ta zai yi. Tana kuka sosai ta faɗa wa mahaifiyarta ga shi yanzu ana ci musu mutunci. Dama idanuwan wannan ɗiyar ba su sauka ba, kullum ita ce wajen masu gida don aikinta. Sai ta ƙara minti 30 kan ainihin lokacin. Yanzu ga irin ta nan, in ji ƙarama. Ai ba komai ke ɓata min rai ba illa yadda na ɗauki yaron nan kamar ni na haife ta. Har extra money nake bata, in bata kayan sawa har da ƴan uwanta, amma sai ki rasa wanda zaki zuba wa ƙasa a ido sai mu. Ba komai, akwai Allah, ta faɗa cikin yanayin fushi. Yarinyar da ke kuka sosai saboda lafazin da ake wanke su da shi ta ce wallahi billahi lazi ba za ki yi mana shiru kafin in saka a saka karnukan gidan nan su koro ku waje. Kina hauka muna magana kina yi? Na baki saka guda ku bar wa mutanen wajen nan. Ƙaramar da take musu tsawa jiki na rawa suka miƙe. Hawayen mahaifiyar yarinyar ta fara tana cewa da akwai Allah, ta faɗa tana barin ɗakin riƙe da ‘yarta. Daman mana wa ce babu Allah, nonsense kawai. Har sun sauya mana yanayin ɗakin, amaryar ta faɗa sannan ta kalli uwar gidan da ta ƙura waje guda ido before ta ce matsalar talaka kenan, kakan ba shi abu domin ka karrama shi, Amma shi kuma ya maido maka da abubuwa masu kyau. Shiru ta yi saboda yadda face ɗin uwar gidan ya sauya. Aminiya, me ke damun ki? Ta faɗa tana kallon reaction ɗinta. To kuma idan gaskiya suka faɗa fa? Kin san na biyu fa kenan, ta faɗa cikin damuwa. Ba ta ƙarasa ba da sauri ƙaramar ta ce, haba Aminiya, ki bar kawo wannan cikin ranki, kawai iskanci ne, suna so su lalata mana suna ne. Allah ya fi su, ta faɗa mata hankalin ta kwance. Wai yana ina? Ta faɗa tana dudduba wurare. Ya dawo, yana ɓangaren shi, in ji amaryar. Miƙewa uwar gidan ta yi tana cewa, ya kamata in je in yi magana da shi, ta faɗa tana barin side ɗin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.